إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ‘yan uwa wayanda ke cikin wannan masallaci da al'umma na waje da inda sauti ke zuwa da kuma inda zai je a nan gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi barakatuhu. Dukkan godiya gaba ɗayanta ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai. Yabo da salati da jinjina sun tabbata ga annabin mu, annabin rahama, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara gode wa Allah ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci wanda za mu gabatar da ibadar mu ta sallar Juma'a. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana gafara, ya yi mana rahama, ya yi mana jin ƙai, ya yafe mana kurakuranmu, ya sa duk abin da za mu yi na ibada mu yi akan tsari kamar yadda Allah da manzon Allah suke so. Yanayi kuma na kuskure, Allah subhanahu wa ta'ala har in mun gabatar ya nuna mana, ya ba mu ikon gyarawa kuma mu kiyaye a gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. To, kamar ga yadda muka sani, wannan yanayi ne na gabatar da wa'azi a dukkan lokacin sallar Juma'a kafin liman ya iso, a samu a taɓa wa 'yan uwa abin da ya fi dacewa a gare su na aikatawa a aikata, wanda ba a so a aikata ko kuma a bashi, to al'umma su sani domin su haɗu da Allah lami lafiya. Allah ya sa haka, amin. To, yanayi na halin da musulmai suke ciki yanzu, kusan in aka ce za a yi ta ɗaukar ɗaya bayan ɗaya, kusan ma shekara tana iya dawowa wani abin ba a taɓa shi ba, sai dai abin da ya sauƙaƙa ga masu wa'azi su ɗan taɓa. Mai yiwuwa wani ɓangaren daga can cikin malamai shi ma ya taɓa. In Allah ya ba da iko ka saurara, insha Allah sai a haɗa a aiki gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. To, saboda ƙarancin lokaci, tunda bai wuce dai minti 30 da ɗan wani abu liman yake shigowa, za mu ɗauki abubuwa guda uku, kowane ko da minti 5 ya samu, insha Allah, da fatan Allah ya sa mai amfani ne. Abu na farko, akwai yanayi da halin da muke ciki game da 'yan uwanmu musulmai a ɓangaren Falasɗin, halin da suke ciki wanda yake abin takaici ne ga dukkan mumini, abin damuwa ne, abin shiga halin ha'ula'i ne, halin ƙaƙanika in ji Bahaushe, wanda yake ya kamata mu ɗan yi magana a kan shi. Abin da ba mu fahimta ba a da sai mu fahimce shi yanzu, saboda abubuwan sun kasu, zamani ya zo, kowa da abin da zai faɗi. Allah ya samu abin da za mu faɗi ya zama daidai ne. Sannan abu na biyu, akwai wannan lokacin da muke ciki, lokaci na hauragiya, wata maulidi, halin da ake ciki shi ma ya kamata mu ɗan yi magana a kan shi. Sai abu na gaba, halin da shugabanninmu suke ciki da kuma wanda suka fada na ta'addanci, alhalin mu ne asalin yin su, tunda wanda ka sa ƙuri'a ka zaɓa kai ne asalin yin shi. Mu san irin ta'addancin da suke shukawa a rayuwarsu, yanda a yanzu za mu yi musu addu'a in akwai wani addu'a ta ƙwarai. In kuma saɓanin haka ne, to ya kamata nan ma mu tattauna mu gaya za mu yi musu, dan wani ba zai tuba abin da yake gani ba abin da yake yi daidai ne. Allah ta'ala ya shiryar da mu. To, abu na farko su ne maganar Falasɗinawa. Kamar yadda muka sani, Allah subhanahu wa ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al'ulama ko? To, su waye ulama ɗin? Waɗanda suke tsoro kaɗai daga cikin bayan Allah su ne malamai. To, kada mu ɗauka ko tarin rawani ne ko tarin ƙasumba ko tarin littattafai, a'a, a ji a yi aiki da abin ka zama malami. Ka nemi ilimin ko ka ji daga gurin malamai ka yi aiki da shi, ka zama malami.
Mal ilmu illa amalu bihi, ba wani abu ne ilimi face aiki da shi. Domin Bil'ami ɗan Ba'ura, Allah ya ba shi tarin ilimi, amma fa'atbahu shaytan, duk shari na shaytan sai gashi ya dawo yana bin Bil'ami. Shari na shaytan fa ya ce wannan malamin yana da matuƙar illa a rayuwar musulmai. Sai ya kasance Bil'amu ne gaba, amma shaidan yana bin shi saboda mugun shari. Saboda haka ba girin girin ba, in ji Hausawa, ta yi mai. Mu daina ganin ka haddace Ƙur'ani ko ka san fasara ko hadisai zubi ga sunan. A'a, wanda zai zo wajen wa'azi ya yi aiki da hadisi ɗaya ya fi kai da ka tara babu aikin. Shi yasa muke ganin muna mamaki ma ga waɗanda za su yi ta haddasar da manya-manyan bidi'o'i har ma shirka ta shiga, ba su damu ba. Me ya dalilin? Saboda son duniya, kuma an ƙi amfani da ilimin, son rai ya shiga ciki. To kamar yadda muka sani, su waɗannan bayan Allah ya zama ƙabila ce wadda Allah ta'ala ya halatta a Gabas ta Tsakiya. Kamar a nan ɓangaren a ce akwai Fulani, akwai Hausawa, akwai Bare-bari, akwai Katsinawa, akwai Zamfarawa, akwai Goburawa. To su ma a wancan ɓangaren ɓangare ne na Larabawa, su ma a nan Allah ta'ala ya halicce su. A lokacin da suka zo wurin babu kowa, alhali an taɓa yin wasu bayan Allah, ‘ya'yan Annabi Yaƙub wanda ake cewa Isra'il, da Allah ta'ala ya tsine musu albarka sai suka bar yankin. Haka ne ko? Da suka bar yankin, wayannan bayan Allah sai suka zo sai suka zauna. Allah ba ya ce inna ardi wasi'atun ba? Ƙasa ta mai yalwa ce. Yanzu wa zai gaya mana cewa yana da tabbacin kufan gidansu da gonakin gidansu kila ba a taɓa noma shi ba ko ba a taɓa zama a wurin ba? Amma da ka zo kaga babu kowa, ya zama daji, sai aka sara, aka yi shuka, kai ma ka yi gini. A yanzu da za a ce ina kufanku, ina gonakinku, ko da ba ku a wurin, ai za ka iya nunawa. To nawa ne ne? Daman asalin shi nawa ne ne? Na Allah ne. Saboda haka tun da ka zo ka zauna a wurin nan, dan Allah wurin nawa ne ne? Naka ne. To haka su ma Falastinawa, asalin wurin babu kowa, Allah ya tsine wa waɗannan Yahudawan, sun tashi sun warwatsu. Me yasa Allah ya tsine musu? Mu shiga Suratul Baqara. Babu inda Allah ta'ala ya kawo kissoshi akan ta'addancin Yahudu, su Isra'ilawan, irin Suratul Baqara. Daga cikin munin abin da suka faɗi, cewa suka yi nahnu abna'ullahi ko wa ahibba'u, mu ƴaƴan Allah ne ma, mu ya fi so sama da kowa. A Alƙur'ani mai Allah ke cewa qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ka ce musu Allah shine makaɗaici, bai haifa ba, ba a haife shi ba. Ai haka ne ko? Sai suka ce su ne ‘ya'yan Allah. Sun yi ƙarya ko ba su yi ba? Sai suka ce kuma su ya fi so sama da kowa a duniya, saboda haka za su yi abin da suka ga dama. Kai, saboda tsinuwa ta kama su, da annabin Allah da aka aiko a lokacin su, wallahi kisan gilla suke mai. A rana ɗaya sai su tara manzannin da aka turo musu, sai su yi musu kisan gilla, kuma su je su ci gaba da kasuwarsu, saboda tsinuwa Allah ta hau kansu. Kuma idan tsinuwa Allah ta hau kan mutum, mu sani baya warkewa. Tsinuwa Allah ba, har in ta hau kan bawan Allah, Allah ya san ba zai shiri ba ne. Wallahu la yahdi alqaumal zalimin ko fasiqina. Shaidan da Allah ya tsine mai albarka ko me ya ce? Fal haqq wal haqq aqul la'amla'anna jahannama ko min al jinnati wan nas ajma'in. To lokacin shi kuma da ya ɗauki alkawari zai halakar da bayan Allah, tunda Allah ya tsine mu, me ya ce? Ai haka ka faɗi ko? To na ansa abin da ka faɗi, ka yi gaskiya, za ka samu mabiya, za su halaka, na tsine maka. To duk wanda kuma ya bi ka, shi ma na tsine mai.
Yi da shaidan? Tsinuwa ta hau kan shi ko bata hau kan shi ba? In ba lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kulle ƙofar tuba ba, to ina mai tabbatar muku idan shaidan ya roƙi Allah ya ce, "Allah, na tuba, Allah ka yafe min, Allah ka gafarta min," wallahi Allah zai gafarta mai. Ba bawa ba ne na Allah? Wa huwal ghafurul wadud zul arshil majid, me fa'alun lima yurid. Babu wani laifi da zaka aikata wa Allah, in dai ba wani ka aikatawa ba, wanda Allah ta'ala ba zai iya yafe ma wannan abin ba, kowaye kuma, ko shaidan din ne. Amma sai gashi Allah ya kulle mishi ƙofar tuba, saboda haka babu gafara, inda ya ce la'amna anna jahannama, ko sai na cika wutar jahannama. Tunda kuma Allah subhanahu wataala ya riga ya yi alkawari kuma ya yi rantsuwa, Allah zai saba rantsuwar shi? Allah ba zai saba alkawarin shi ba. Inna Allah la yukhlifu al-mi'ad. Allah subhanahu wataala baya saba alkawarin shi. In yi alkawari, Allah ta'ala sai ya cika. Saboda haka ma Allah subhanahu wataala da ya tsine wa Yahudawa, sai suka tai a tsinance. Duk inda ka ga ba Yahude, la'anannan Allah ne. Saboda haka babu gafara. Bayan Hitler ya zo ya karanta tarihinsu, su ne suka hana duniya zaman lafiya. Shi ma kafirin ne, amma ya ce to in Allah da zai taɓa abin da ya taɓa. Sai da ya yi musu kisan kiyashi, mummunan kisa, har ma ya ba da shela duk inda aka gaba Yahude a gaya mai ga yanan zuwa. Saboda me? Ya san illarsu. Amma wani ikon Allah, arne ya san illar ba Yahude. Kai da za a tambaye ka ma a ce su waye ba Yahude, sai ce, "Eh, ina jin da can wajen suke, kowa musulmi ne, oho," bai ma san su ba. Amma Hitler ya san su, ya san yan iska. Da ya fara kashe su kisan gilla, sai suka ƙara watsewa, suka tarwatse. Kai daga baya dai da yake tsinannu ne, sai suka zo suka tattaru a ɓangaren Falasɗin, suka ce ai wannan nan ne ai mahaifarsu, nan ne asalinsu, saboda haka a ba su wurinsu. Wanda suka tadda a wurin Falasɗinawa, daga kisa sai ɗauri, sai wulaƙantawa, sai fyaɗe, sai cin mutunci, ta'addanci kala-kala. Dama Allah ya ce wa kanu ya'taduna, ko ai sun kasance 'yan ta'adda ne dama. Ba ma wani sai ya ba mu labarin su ba, 'yan ta'adda ne. Allah ne ya ba mu labarin su, damun 'yan ta'adda ne. Kai tun daga wannan lokacin da aka faro yaƙi, har yanzu ba a bari ba. An ce an tambaye wani matashi daga cikin Falastinawa, ko wannan shugaban ne na Amerika na yanzu ko wancan ne, yake cewa to waɗannan bala'o'i da suke faruwa da kuke gani, ba za a zo a yi sulhu ba? Amma menene burinka na gaba? Sai ya ce, "Ah, to ai ni burina na gaba, ina yan uwana? An kashe iyayenmu maza, an kashe iyayenmu mata, an kashe malamanmu, an kashe abokanninmu." Ya ce shi kawai burin shi ne ya yi shahada. To kuma duk kafirin da ka ce wa burin ka yi shahada, to daga nan kuma ya shiga bala'i. Ta ina shahada za ta zo? Ya san dai ba zai yiwu ba kai ka yi shahada kawai a cikin ɗaki haka nan, ko ka ɗauki bom ko bindiga ko wuƙa ko wani gurneti. Kai dai ba za ka ce lahira kai kaɗai ba, ko irin ku in Allah ya sai ka tafi da wasu. Kuma abin da ke tayar musu da hankali a duniya shine a nuna za a yi ƙuna baƙin wake. Wannan tashin hankali ne. Kai babu matakan da Isra'ila ba ta ɗauka ba akan cewa ko ƙuda bai iya taɓa ta, balle ma wasu Falastinawa. Ka san dai ƙuda shi ne za ka shiga, in ya shiga kwana ya yi nan ya sai dai kawai ka ji shi a kanka ko. To a nasu tunanin shi kanshi bai isa ya taɓa su ba wallahi, game da shirin da suka yi wa Falastinawa. Amma da yake Allah mai tsari ne, Allah fa'alun lima yuridu ne, sai Allah ta'ala ya kama su ta inda ba su zato ba. Tun lokacin da Hitler ya yi musu kisan gilla ya kashe su, to ba su taɓa samun mummunan farmaki da tashin hankali irin na wannan lokacin ba. Allah ta'ala ya buɗa musu, kuma duka duka tsirarin sojoji ne suka shiga. In kai sama, to daman kyamara sama da kilomita 500, kyamara za ta nuna ga wani abu nan ya taho, ko ƙwaro ne. Kai duk duniya fa ana tsammanin babu inda Yake da security duk duniya irin Isra'ila. Saboda haka duk wani course na 'yan sanda, wani course na soja, wani course na sojojin ruwa, za ka samu a Isra'ila aka fi yin shi. In ka je nan to ka gama. So ya ka ce ba ma wanda ya je ya yi course ɗin ba, a'a, wanda ya ba da course ɗin Allah ya murƙushe shi. Da Allah, ƙarfin Allah bai kai ƙarfi ba? Ƙarfin Allah ya kai ƙarfi. Daman Allah ya ce inna rabbaka labil mirsad. Allah mahalicci yana bakin madakata. Wayannan bayan Allah sai suka yi amfani da wata 'yar farfela. In ka tada shi kamar injin mashin, sai ba da sai ya sama, sai ka danna ɗan wani abu. In ka so ya ƙone sosai, in ka so ya tsaya kusa, in ka so ya tsallake katanga da kai. Katangar da ya ga rodi, ga mummunan siminti, ga waya, ga kyamarori. To amma ita kyamarar daga can sama ta hango kuma sai ƙasa, sai suka bi ta tsake. Tun da suka ga sun fara shiga, suka fara godiya ga Allah, Allah ya kawo ɗauki. Kyamara sai dai ta nuna kamar ƙuda ya gitta, amma bai shigo ba. Ashe dakarun sun riga sun ƙullo. Kuma cikin ikon Allah, har ɗaki za su tadda Bayahude su ce tashi. Janar na soja sai su ce tashi mun shigo. Ya ta mamaki, to ta idan aka shigo? Aikin nawa ne ne? Na Allah ne. Su tadda ƙananan yara su ce yaran mu, su ce a'a, ai mu daman addinin Musulunci ya hana mu mu kashe mata da ƙananan yara, su su koma gefe, amma kai janarwa kake, shigo. A yanzu ba a san adadin ɗan Isra'ila janar janar da kanal kanal waɗanda suke hannunsu. Da Allah, ƙarfin nawa ne ne? Ƙarfin na Allah ne. To su tun da Allah ya ba su wannan, mu kuma Allah ya sa akwai waliyai a cikinmu da salihan bayi, maza da mata, da mu da 'ya'yanmu. Da Allah, a shawara kuma ya kamata mu taimaka musu da shi shine addu'a. Muna tawassuli da ayyukan mu kyawawa, ba na kurakuran ba. Allah ta'ala ya ƙara kashe Yahudawa, Allah ta'ala ya dammare su, Allah ta'ala ya ɓatar da hankalinsu, sannan Allah ta'ala ya kifar da su ta inda ba su zata ba. Wa zalika ala Allahi yasir wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Allah ya ƙara nuna mana wannan izzai. Kuma manzon Allah ya tabbatar mana, sallallahu alaihi wasallam, ya tabbatar mana da cewa akwai mummunan faɗan da za a yi. Wallahi hatta bishiya sai ta yi magana ta ce ga maƙiyin Allah ya ɓoye bayana, zo mumini kashe shi, saboda mummunan hali irin nasu. Kuma wani ikon Allah, jiragen suke saki ko ta ina, amma Allah ta'ala sai ya ba da iko can sai ka fa sai dai ka jirgin an faɗo. A shekaran jiya ma nake ji an ɗebi sojoji za su kai 200 da sauransu, za a je su saki leman nan da aka saka musu wani harsashin da sojojin da jirgin gaba ɗaya suka faɗo suka tarwatsa. Ƙarfin na Allah ne. To a maganganun mutane na cewa 'yan Shi'a ne ko ahalin sunna ne ko ma wane ne, to a karantar wata addinin Musulunci fa, da Allah, ko ahalin sunna ne ke faɗa amma an zalunci wancan ɓangaren, wa ya kamata ka taimaka? Kaga sai ka taimaki wannan ɓangaren wanda aka zalunta, shi kuma wancan ka taimake shi ta hana yin zalunci. Da Allah, haka ne ko ba haka ba ne? Hatta Kiristoci da kusa da gonar ku za ku ga suna faɗa, gashi an shaƙe wani za a kashe shi, tunda lokacin yaƙi bai yi ba, ba yaƙin ake ba, sai ka ce kai ɗaga shi, ka zalunci wancan. Da Allah, wannan ba shi ne addinin mu ba? To menene na cewa ai ƴan Shi'a ne a kashe su? Ko ba gaskiya ba ne? Asali an kafa wannan ƙungiya ne ta Ikhwanul Muslimin, su ne suka zo suka haɗu da waɗannan bayan Allah aka kafa wannan ƙungiya domin a riƙa mai da zaluncin da Isra'ila take yi, a ceto addini da masallacin Ƙudus, shine Baitul Maqdis ko, a kuma ceto al'ummar da ke wannan wurin. Kuma da Allah zan tambaye ka, kamar kai ne lokacin da masara ta fi tsananin azaba, sai Bulus ya kawo ma tiya 10, daman yara suna ta kuka, sai ka ce subhanallahi, haza kufrun. Da Allah, akwai wayo ciki? Za ka mutum ga abinci kana so, kuma kahuri ya kawo ma abinci, ya hana ansa? Yau ana ma zaman lahiya, hatta manzon Allah ya anshi kyautar kafirai. Da Allah, haka ne ko ba haka bane? Sai a ce wai kada kai magana da wa'ancan mutanen don suna taimaka ma. Kuma wannan da ya cancanta ya taimake ka bai taimake ka ba, sai wancan ya kawo maka taimako sai ka ce ba za ka ansa ba. To menene dan Iran ta kawo makamai Ta kawo abinci, ta ba da goyon baya, sai a ce wai aƙidar su ɗaya. Me kawo wannan maganar? Sai dai kawai da yake in aka kafa mambari da abin da aka ga dama sai a yi ta faɗi. Wani ma bai yi bincike ba, bai yi investigation ba, kawai sai ya zo ya rattaba wata magana. Kamata ya duk wani malami mai wa'azi kada ya sake ya ce kala, wallahi sai ya yi nazari. Shi ma ɗin ka yi nazari ka samu zamiya ya aka cika, balle kawai molanka za ka zo ka faɗi wa al'umma, me za ka ce musu? Saboda haka dai a gaskiyar magana, waɗannan mutane mafi yawa cikinsu manufar da aka kafa ƙungiyar ahalin sunna ne tsantsagwaransu, amma mu sani ba za a rasa ɗan kan kare da na doki ba. Kuma don Allah, a ƙa'ida ta zaman ƙasa, shin an hana kafiri ya zauna kusa da musulmai? An hana ɗan Shi'a ya zauna unguwarku? Kamar kai ma ba wanda ya isa ya hana haka zauna unguwarsu. To menene? Saboda haka babu abin da ya rage mu a namu me wa'annan bayan Allah, inda hali mu kai musu gudunmawa ta sutura, ta abinci, ta makamai. Amma in babu, wai bara uwan Nuhu, ya haƙuri, nan ma ba abin. To abin da muke da shi mafi sauƙi menene? Addu'a. Sai mu musu addu'a, Allah ya ba su nasara, Allah ta'ala ya taimake mu. Sai abu na gaba, gaba ta gaba ita ce shi ne ɓangaren maulidi, halin da ake ciki. Don Allah ‘yan uwa, ga dukkan mai hankali wanda yake da aƙida ta daidai, wanda yake ya san abubuwan da ke faruwa a cikin yanayin nan na maulidi, don girman Allah da duk wautar da za a zo mana, kada mu kula su. La yadurrukum man dalla idza ihtadaytum, haka Allah ya ce. Ya ce duk wata ɓata da za ta zo wa wanda ya ɓace ba ta cutar da kai in dai kai shiryayye ne. In dai kai shiryayye ne, to babu abin da ya dame ka da su. Su ma sai mai musu ta Falastinawa ne, Allah shirya. Wani ma babban malami ya kai matsayin professor a ƙasar nan, haka ya fito ya ce duk ma wanda baya maulidi shi ba musulmi bane. Da Allah ko wanda ya ji? Duk wanda baya maulidi shi ba musulmi bane. To mu ɗauka an ji ba musulmin bane. Misali ne zan bayar. Shin maulidi kamar yaya? Na Inyamuran manzan Allah? Na Fulanin manzan Allah? Na barin tsiraici? Na a sha ƙwaya ko wiwi a fito? Na zage-zage? Na 'yan iska? Shine duk wanda baya yi ba masoyin manzan Allah ba ne? Kuma wallahi ya kamata ya fito ya tuba, domin duk wanda baya son manzan Allah kafiri ne. Duk wanda baya son manzan Allah ɗan wuta ne. Duk wanda baya son manzan Allah, musulunci shi bai amfana mai komai ba. Wannan ita ce ka'ida. Kaga ina ƙarfi cewa wani baya son manzan Allah? Har wani arashi ake a shagube, ina masoya manzan Allah, wani yana gayyata maulidi a ranar kaza, wai ina masoya manzan Allah? Gaba ɗaya wai addinin wa ya kawo shi ne? Ba manzan Allah ba? Kalmar shahada ba sai da shi take cika ba? To amma duk wannan, ka ɗage wandonka, ka yi alwala, ka yi azumi, ka zo masallacin Juma'a, ka kula da iyalinka, ka yi tarbiyya, ka ba da sadaka, wai amma wai wani ya zo rawa kan titi shine masoyin manzan Allah, kai ba masoyin manzan Allah ba. Wani irin iskanci ne ma irin wannan? To mu mun sani, muna da tabbaci malaman suna da amfana, a nan suke rayuwa, ke sa ba su san a bari, amma su ba sun san ƙarya suke. A ranar ni na tabbata har ga Allah ba zai sai kuka ba, ba zai sai masara ba. Wainar da ɗalibai suka tara da kuɗin cefane sun isa zuwa tsawon lokaci, ya za a yi da daina? Amma mu ɗauka a na da da ake yi, da ma a kan shi suka tsaya suka ce shi ne son manzan Allah, sai mu ce eh, to a tsaya a nan. Za ka ga an zo ana karanta ishiriniya, ana tarihin manzan Allah, haka ne? A yi waina da taushe. A wani ɗan uwa ya bayan dariya ya ce shi ko wallahi taushen nan da ake ɗiba kawai daɗin shi yake bi na waina. Ya ce da nan suka tsaya, yanzu ko ba wannan abin, da shi suka ce shi ne maulidi sai su jefa cikin yanayi. Amma yanzu masaran mutane duka an je an balle an sata, za a yi anko. Shinkafar mutane an zago an gwada tiya tiya, za a je a sayi belt da irin kayan arna a zo a yi rawa. Wai kuma wanda baya son wannan wai baya son manzon Allah.
Wannan muna ai kaburat kalimatan takhruju min afwahihim in yaquluna illa kaziba. Wannan ƙarya ne. Allah ta'ala ya kiyaye. Saboda haka duk wautar da za ku ji, wa idza khatabahum aljahiluna qalu salama. A maulidi ne, eh, alhamdulillah, Allah ya sa albarka. To albarka da mun shi kace ya sa, ai duk wanda ya faɗi kyakkyawar kalma ta dawo kan shi. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ayo hadisan la yu'minu, la yu'minu suna da yawa. Akwai la yu'minu ahadukum hatta yaqul li akihi ma yuhibbu li nafsihi, ko kusan kamar shine fi shahara. In dai ba za ka bi son zuciyarka irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi ba, wallahi ɗaya ku ba da imani. Shi yasa in wasu malaman namu cikin mu suna wautan magana, sai daga taɓo su akai. Dan wani cewa wallahi kashi ya fi maulidi, ya ce zawo ma ya fi shi. Kuma da ka tambaye shi dalili, sai ya ce to ai magana kashi akwai ta a Izziya, akwai a Risala, akwai ta a Bukhari, akwai ta a Muslim. To in ko da abin kirki ne, don Allah a rasa ganin maulidi a cikin duk littattafan musulunci? Kuma wallahi inda muka gode wa Allah, wallahi ba mu muka faɗa ba, manya-manyan malamai yanzu sun tashi tsaye akan cewa abin da ake haramun ne. Akwai shek wane ne ɗan gidan Malam Iyal Gafai, ya fito ya yi bayani mai kyau, duk da yake dai ba 100% muke goyon bayan ba, mu maulidin irin wannan gaba ɗaya a bari. Amma sai ya ce gaskiyar magana na zagaye wanda ake iskanci haramun ne. To ina laifi? Ai kaga an samu ci gaba. Sannan wani ma ya fito kusa kusa ya ce wannan shirkar da waɗannan bayan Allah suke, suna fifita shehi akan Allah, akan manzon Allah, ba kyau, haramun ne. Shi ma kun ga wallahi da suka darfafe shi, wallahi ba su bar shi ba, amma suka ce suna nan goyon bayan gaskiya, kuma wallahi ba za su bari ba. Akwai wani ma a Kano, shi ma abin da ya faru kenan. Kai yanzu dai an samu malaman wai da suke so a zuwa tsarkake maulidi, wai a zo a yi mai tsafta. To muna gani yaya za a yi mai tsafta? Ka koya wa matashi su yawo da 'yan mata a rungumi juna, a ce dan manzan ka hana shi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Wallahi ba zai hana ba, ka riga ka faɗi.